إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ba mu ikon dawa wannan karatu mai albarka, karatun Umdatul Ahkam na Imam Al-Maqdisi Ad-Dimashqi rahmatullahi alai. Wannan shine darasi na 61. Muna cikin hadisi mai lamba 60. Muna cikin baban da yake magana akan babu fadl salatul jama'a wa wujubiha. Yau 29 ga watan 12 watan Zulhijja, bayan shekarar ta 47, bayan 1,000, yau 15 kenan ga watan 6 watan Jun shekara 26. Wannan babi da muke cikinsa babi ne mai albarka, yana magana akan wajabcin sallar jama'a. Sallar jama'a, saɓanin malamai akan wajabcinta. Shin fardu kifaya ce idan wasu jama'u sun yi sun ɗauke wasu, ko fardu ain, ko wato hukuncinta farilla ce ga kowane mutum, dole mutum sai ya fito ya sallar jama'a, ko kuma sunna ce mu'akkada, wato sunna ce wacce take mai ƙarfi, babu laifi mutum idan bai zo ba, amma lallai ana buƙatar sai zo sallah cikin jama'a, ko kuma sharaɗi ne, shart, bi ma'ana idan baka yi sallar jama'a babu ma sallar ba za a karɓe ta ba. To idan muka kauda ido game da sabanin malamai game da hukuncinta, ita kanta karan kanta sallar jama'a tana da mazaya, tana da siffofi na musamman wanda suke da alaƙa da musulunci. Za mu ga musulunci daga cikin ahdaf ɗinsa haɗin kai, haɗin kai, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, a haɗu a yi ta'awuni, a taimakekeniya akan kyakkyawan aiki da tsoron Allah. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum, kada a dinga munaza'a, jayayya, sai ku ɗaiɗaita, ku barbazu, abokan gaba su cin muku. Musulunci na magana akan haɗuwa, ya ce innamal mu'minuna ikhwa, a cunkushe. To ashe sallah, in kai sallah a masallaci cikin jama'a, tana ƙara wato izza ta musulunci, tana ƙara ɗaukaka ga musulmi, tana ƙara ƴan uwantaka, kamar da muka ambata a farkon fa'idoji na wannan hadisi za mu karanta. Sai ka samu alaƙar ganin maƙwabcinka na dama ko na hagu, ko maƙwabcin da yake gaban masallaci ko bayan masallaci, wanda ba dama ku haɗu in ba sallah ba. Sannan tana haɗa mana lokacin da za mu haɗu da wanda tun safe bayan nan ya fita, sai da magariba yake dawa, sai mu haɗu a sallar asuba ko mu haɗu a sallar isha. Sannan tana nuna mana musulmi ɗan uwan musulmi ne, mu haɗa ƙafa, mu haɗa kafaɗa. Ne sallama na kalle shi, ya sallama ya kalli wani, na kalle shi ma ya kalle ni. Tunda ba a ɗauke musulmi ko yin sallar jama'a ba, ko da lokacin yaƙi. Lokacin yaƙi sai a raba mayaƙa gida biyu da liman ɗinsu, shauran suna yaƙi, shauran kuma su yi sallah. In liman ya raka ɗaya da su, ya tashi ya tsaya, su kuma sai su haɗu da liman, sai musu raka ɗaya, sai zauna a tahiyya, sai su tashi sai su ƙaro ɗaya, sai su haɗu da liman a tahiyya, sai su sallame. Mu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amincin Allah su ka tabbata a garshe yake cewa afqalu salati ala almunafiqin salatul isha wa salatul fajr. Sallah mafi nauyi ga munafikai, wanda mu yi bayani akan munafincin nan kala biyu ne. Akwai annifaqu, alƙawari ya karya, zan zo ƙarfe 8 sai gan shi ya zo ƙarfe 9:30. Ana wannan sabanin. Saboda sai ya zo masallaci a lokacin da za a gan shi sallah azhar, la'asar, magariba. In dare yayi sai ya sadada ya gudu. Sallam yake cewa walau ya'lamuna ma fiha la atawhuma walau habwan. Da sun san falalar da take cikin wannan sallah ta alfijir da sallah ta isha, falalarta da lada da matsayi a wajen Allah, da sun zo walau habwan. Habwan shine mutum ya rarrafo yadda dan bebi yake rarrafawa tafi da gwiwarsa da hannayensa. Wasu malamai suka ce habwan shine jan ciki. Ka san jan ciki, mutum ko da lafiyar sai ja ciki a gidansa ya aka kare.
Na umarci wani mutum daga cikin mutane fa yusalli bin nas, ya limanci mutane. A sallam saboda matsayin wannan issue ɗin, wannan matsalar, a sallam ba zai ma limanci ba, ya sanya wani ya zo ya limanci. Thumma antaliqu ma'i, sannan na fita tare da ni akwai birjal, wasu mazaje, ma'ahum. To wannan hadisi na magana akan wanda ma la yashhaduna, saboda illar malamai wanda muka gabatar game da hukuncin.